Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muka zo muku da shirye-shiryenmu na Al'umma TV domin faɗakarwa da kuma jawo hankali akan abubuwan da suka shahi wato ƙasa da jiha baki ɗaya. A daidai wannan lokaci, mai kallo, muna tare da mai baiwa gwamna shawara akan kafafen yaɗa labarai da faɗakarwa ko kuma da wayar da kai game da abin da ya shahi gwamnatin jihar Zamfara. Ni mai gabatarwa, sunana Nafi'u Aliyu, nake jagoranta wannan shiri tare da mai girma mai ba gwamna shawara. Kamar yadda masu kallo su sani, wannan shiri akan zakulo wasu shugabanni ko masana game da abin da ya shahi wani al'amari na jihar Zamfara ko Najeriya domin wayar da kan masu kallonmu da sanin ina aka dosa da kuma ina aka fito. Mai girma SA, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Jama'a, barka da yau.
Masha Allah. Duk da na gabatar da kai, mai girma SA, masu kallo za su so su ji daga bakinka da sunanka da matsayinka ga gwamnatin mai daraja Gwamna Bello Matawallen Maradun.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, suna na Zailani Baffa, kamar yadda mutane da yawa suka sani. Kuma ni ne mai ba ma gwamnan Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle shawara akan abin da ya shafi harkokin kafafen yada labarai da kuma 'yan jaridu.
Mai girma SA, mai girma gwamna shine campaign coordinator na jam'iyyar APC ko kuma mai girma wato wanda ya ci zaɓe, Sanata Bola Ahmed Tinubu, a wannan yanki. Yaya kuka ji a daidai lokacin da aka ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe na shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar ku?
To, alhamdulillahi ala kulli halin. Kamar yadda ka sani, jam'iyyar APC ita ce mai mulki a yanzu haka. Kuma lokacin da aka zo taronta na ƙasa gaba ɗaya, an yi muhawara sosai kusan wane ne ya cancanta a fitar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Alhamdulillahi, Dr. Bello Muhammad Matawalle yana cikin wayanda suke gaba-gaba, wanda har duka jam'iyyun gwamnoni na jam'iyyar APC gaba ɗaya suka yarda cewa mulki bisa ga adalci ya kamata ya koma kudu. Saboda haka a wannan lokacin aka yi wannan taro a Abuja, kuma Allah Ubangiji ya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito a matsayin ɗan takara na ita wannan jam'iyya daga kudu. An sha cece kuce akan maganar ya ɗauki mataimaki wanda ba musulmi ba, saboda haka aka saba yi. Kuma ganin yadda jam'iyya ya kamata ta yi don ta samu mulki, aka ga dole Muslim Muslim ticket ɗin za a yi. Ga duk wanda ya ɗauka cewa Dr. Bello Muhammad Matawalle da shi da abokanan aikinsa sun goyi bayan Tinubu akan ya tura Kiristoci gefe, kuskure ne wannan. An yi shi ne kawai saboda strategy na karɓar mulki, amma ba dan ana ƙin Kiristoci ko ba za a musu adalci ba. Wannan shi ne abin da ya kamata jama'a duka su sani. Aka zo aka yi zaɓe, kuma wannan ya tabbata haka ga 'yan Najeriya cewa sun fahimci wannan abu, kuma sun yadda cewa APC za ta musu adalci, sun yadda Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsu wanda yake musulmi za su masa adalci. Kuma mun yi imani cewa waɗanda suke kewaye da Bola Ahmed Tinubu a yau, wanda ya haɗa hadda mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, za su yi bakin ƙoƙarinsu wajen cewa sun yi adalci wa 'yan Najeriya, an yi mulki tsaftatacce, kuma an ɗora akan alherin da ya fi wanda APC ce a shekara 8 da suka wuce. Saboda haka mu gaskiya za mu ce a nan jihar Zamfara, na farko a siyasance mun ji daɗin wannan abu da ya faru. Na biyu kuma a mu'amalance shi ma mun ji daɗin wannan abu da ya faru. Sannan a gwamnatance, mutanen Zamfara ya kamata su sani cewa alheri ya tunkari ƙasar Zamfara insha Allahu. Saboda na farko, gwamna yana daga cikin mutanen da Bola Ahmed Tinubu ya yarda da su.
Kuma yake bin shawararsu. Na biyu, ya yi masa alkawari cewan Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da ya saka a cikin zuciyarsa cewan zai tabbatar da cewa ta sami fita daga cikin ƙangin matsalolin da take ciki yanzu, abin da ya shafi tsaro da kuma rashin ƙarfin tattalin arziki. Wayannan abubuwa ne wanda ya yi alkawari zai yi, kuma na tabbatar da cewa zai yi ɗin. Saboda haka mu yanzu abin da za mu gaya maka shine za mu ce alhamdulillahi, a wannan mataki mun ga haske kuma mun ga hasken alheri.
Mai girma SA, ka yi bayanai na cin zaɓen wato Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda kuka ga nasarar. To, sakamakon cin wannan zaɓe, wani canji kaka tunanin ita wannan gwamnati ta ku sabuwa a Najeriya za ta kawo?
To, kamar yadda na fara gutsuro maka, shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ya yi alkawari wa gwamna cewa matuƙar an miƙa masa mulki, daga wannan lokaci Zamfara tana cikin jihohi waɗanda zai sa a gaba wajen magance matsalolin da suka fi damunsu. Kuma shi da kansa ba a ma gaya masa ba ya gano su ya faɗa. Na farko matsalar tsaro, na biyu kuma matsalar ƙarfin tattalin arziki. Saboda idan ka duba za ka ga hidimar tsaron nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kuma bisa ga adalci za mu ce ba lokacin Buhari ta fara ba, amma shekara 8 lokaci ne da ya kamata a ce watakila wani ya yi abin da za a ce an magance shi. Amma saboda wasu kurakuran da watakila yanzu za su zama mana darasi, shine za a duba su a gani, kuma sabon salon mulki zai canja. Saboda haka muna tabbatar da cewa insha Allahu za mu ga ƙarshen wannan fitina ta matsalar tsaro da take tunkaran ba jihar Zamfara kaɗai ba, har ma duk jihohin arewa maso yamma, wanda alal haƙiƙa kusan shine ma ɗaya daga cikin muhimman dalilan da ya sa duk jihohin nan suka dunkula suka ba Bola Ahmed Tinubu wato wannan ragama domin ya ja ragaman Najeriya. Saboda kowa ya riga ya ga abin da ya a baya, abin da mutum ya aikata da shi ake aiki da shi. Ɗan uwanmu ne Atiku ya yi vice president na shekara 8, amma an ga aikin da ya yi. In ka duba irin na Tinubu ba za ka irin haɗa da shi ba. Misali yana gwamna. Saboda Lagos kusan ita a da ita ce jihar da tafi kowanne rashin zaman tsaro, tafi kowanne rigima, jihar da in ka shiga kaman ka shiga war zone, kaman ka shiga gurin yaƙi idan ka je. Amma lokacin da ya zama gwamna daga 1999 har zuwa 2007, shekara 8 ɗin nan ya yi bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya gyara wannan gari, matsalar tsaro ta yi sauƙi, yanzu ba a yawan taɗin Lagos a matsayin jiha wanda mai fitina. Sannan kuma ya inganta mata tattalin arzikinta. To, ina zuwa kan wannan. So saboda haka hidimar tsaro dai muna ganin cewa kamun ludayinsa, shi mutum ne mai ƙarfin iya mulki da zai iya ƙoƙarin da zai kawo mana ƙarshen wannan matsala. Sannan sai mataki na biyu shine hidimar tattalin arziki. Ya riga ya san cewa jihar Zamfara tana cikin jihohin da ake kira wayanda suka fi kowanne yawan talauci a jiha, a Najeriya. Menene yawan talauci? Ma'ana babu, in ana akwai wani mataki da ake dubawa na mutum idan yana samun irin wannan abin na cin abincinsa a rana, to ya wuce talauci. To namu kusan yana cikin wanda ya fi yawa a cikin Najeriya. Samun jama'a ya yi ƙaranci. Sannan kuma sana'o'i sun yi kaɗan. Sannan ita kanta gwamnati, muna cikin gwamnatin da a jihohi muka fi kowanne samun mafi ƙarancin kuɗi da ake bayarwa na wata-wata, shi ma don a tafiyar da al'amuran da ya shafi yawa aikin jiha, lafiya ne, hanyoyi ne da sauransu. To wayannan abubuwan sun taru da yawa sun kawo ƙunci a mutanenmu na jihar Zamfara, ana cikin wahala. Shi yasa aka samu a kullum shi mutum aka ce kamar yadda Bature yake faɗa, "A hungry man is an angry man." Yawan zage-zagen da ake da kushewa gwamnati da tsinuwa da faɗa da fitina ba wai ƙiyayya ba ne. Yawanci halin da aka samu kai a ciki ne. Kuma yauwa, to kuma gwamnati ba za ta iya magance wannan abu ba, sai dai ta nemo hanyar da za ta kawo wanda jama'a za su bi su samu wannan nasara. To shi dai Bola Ahmed Tinubu ya mana alkawarin wannan. Kuma na farko daga ciki shine ya ce ma'adanan da Jihar Zamfara ta mallaka, musamman zinare, azurfa da sauransu, ga sunan kala-kala. Yanzu an ce ma'adanan da suke Najeriya gaba ɗaya fiye da kashi 50% ba wanda ba a samu a cikin Zamfara, ba wai zinariya kaɗai ba. Akwai abin da aka samu ma da mu ba mu san amfaninsa a Najeriya ba. Yana nan akwai shi, kuma gwamnan nan shi ya samo shi. Da ba a san shi ba ma aka fito da shi, aka je aka ɗoro mutanen Turawa Amerika ma suka ce za su zo su kafa abubuwan da za su fara ɗiban wannan abu ana amfani da shi, saboda su suka san abin da za su yi amfani da shi, watakila na ƙere-ƙeren su na shiga duniyar da abinan sama da sauransu.
neman duniyar
To wayannan abubuwa ne wanda yake sai an kawo ilimi a cikinsa, ba kamar yadda yanzu ake yi ba. Shi yasa gwamnati ta dakatar da shi. To yanzu idan gwamnatin nan ta hau, za a bi tsarin da za a yi a rijista a kamfanoni wayanda ya cancanta su zo su yi wannan aiki. Wa shi shugaba, sabon shugaban ƙasa da zai hau ya yi alkawarin cewa zai yi wannan abu yadda da gwamnatin jihar Zamfara da talakawan jihar Zamfara kowa zai samu moriya ta wannan abun. Matasa su samu aikin yi, kasuwanni su buɗe na irin wannan kasuwanci ɗin, sannan kuma tattalin arzikin jiha zai ƙaru, mu ma mu dinga samun wani kuɗi wanda ba sai lallai ɗan abin da ake kawowa daga gwamnatin tarayya ba. To kaga wannan zai tsinke talauci. Kafin waɗansu shekaru sai ka ga jama'a sun walwala, har ma an daina waiwayan kallon gwamnati da sauransu.
Sun wadata. Gwamnati.
To kaga irin wayannan abubuwan shi zai kawo zaman lafiya da ci gaba. To wayannan su ne kaɗan daga cikin irin alherorin da muke tsammani cewa wannan gwamnatin za ta kawo mana.
Da aka tsammani. Na'am. Mai girma SA, da yake yau kwanaki kaɗan suka rage a sake zaɓe na gwamnoni da 'yan majalisu na jiha, kamar ranar Asabar mai zuwa. Kana ganin gwamna Matawalle zai sake lashe zaɓe karo na biyu?
To, Rafi'u, abin da za ka fara lura da shi shine ita siyasa abu ne wanda yake ra'ayi na jama'a. Kuma ra'ayin jama'a yawanci yakan ta'allaka ne da iyayen gidansu sau da yawa. So saboda haka za ka samu akalar siyasa akwai waɗanda suke janta a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a ƙauyuka da sauransu. Sannan kuma za ka samu cewan akwai ɗaiɗaiku kuma wayanda yake su ba sa tare da cikin ra'ayin siyasa ko na jam'iyya ɗin.
Siyasa.
To amma suna duba wasu alƙaluma wanda za su yi amfani da su wajen cancantar wane ne ya kamata ya zama shugabansu. Dr. Bello Muhammad Matawalle na farko yana da abin da ake kira advantage, me zan ce masa da Hausa?
Yana da dama.
Yana da dama guda biyu. Na farko, damarsa ta farko shine irin abin da ya aikata wa jiha na bakin ƙoƙarinsa na aiki a gwamnatance. Dama ta biyu kuma shine yadda dukkan illahirin masu riƙen akalar jam'iyya da kuma akalar siyasa gaba ɗayanta na jiha suke tare da shi.
Tare da shi.
Na farko, abin da ya shafi hidimar ayyuka. Kowa riga ya sani cewa in dai za a waiwaya, domin an ce waiwaye shine adon tafiya.
Adon tafiya.
Ka daina kallon abin da wani ya yi a waje, ka kalli abin da kake ciki da a da da kuma abin da kake ciki yanzu.
Kalli abin da abin yanzu.
Kowa ya san lokacin da Dr. Bello Muhammad Matawalle ya hau mulkin nan a 2019. Yanzu da ba ni da ikon da haka kawai kai tsaye zan ɗauki mota na taso in zo mu zauna muna hirar nan da kai hankalinmu a kwance a wancan lokacin. Wataƙila ko ba komai in ina da protection na gwamnati, muna tare da security, muna can muna yawo daga nan zuwa nan na fitinar da su take tashi, gwamna ya je ya duba nan ya duba nan. Zaman ofis ya gagara, yin aiki ya gagara, ko aikin kwalta ka bayar ba za a yi ba saboda kame su.
Saboda tsoron.
Yawwa. Kowa riga ya san halin da ake ciki. Noma, manomi a ƙauye bai isa yayi ba. Wataƙila yanzu ka ji manomi yana kukan, ai an sa mana haraji, amma ai da nomar ma bai isa yayi ba. Da ya je sai a kame shi ko a kashe.
Ƙwarai.
To duk wayannan abubuwa ne wayanda yake mun san su, sun same mu, kuma kowa ya san irin ƙoƙarin da gwamna ya ta yi na faɗi tashi. Tun daga sulhu da ya fara kawowa wanda ya mana amfani fiye da shekara guda muna zaune ana zaman lafiya har gwamnati ta zo tarayya ta ce ta soke wannan abu. To amma duk da ta soke wannan abu, ba abin da gwamna bai ci gaba da yi ba. Kowa ya sani ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen kawowa kayan aiki wa sojoji da 'yan sanda da sauransu, tun daga motoci da sauransu. Yana ba su duk wata kuɗi Wanda za su dinga tafiyar da ayyukansu na imprest. Wannan haka ne. Kuma kowane soja da ɗan sanda da yake filin daga a kullum akwai kuɗin abincinsa, har yanzu yana bayarwa, bai daina ba. Kuma duk inda aka ce an kama mutane, zai bakin ƙoƙarin sa ya je ga an karɓo su, har 'yan wasu jiha ma. Duk wayannan abubuwa gwamna yana kan ƙoƙarin su. Ba wai abu ne za mu ce ya zo ƙarshe ba, don ba mu san mu ce ya ƙare ba. Amma inda ba a yi, watakila da yanzu ni da kai ba ma zaune a nan muna magana.
Wannan gaskiya.
To saboda haka wannan ƙoƙari shi ya kamata mutane su waiwaya su gani, su ga cewa hidima ta tsaro gwamna yana ƙoƙarinsa, ya yi bakin ƙoƙarinsa. Kuma yanzu da Ubangiji Allah ya sa aka zaɓi shugaban ƙasa wanda yake shi ma ya zama na hannun damansa, to za mu ga canji fiye da na da, fiye ma da na da, abin da ya faru a shekara 4 da suka wuce. Haka kuma duk ayyukan da ka sani wanda ya shafi ɓangaren lafiya, ya shafi ɓangaren ilimi, ya shafi ɓangaren hanyoyi da sauransu. Duk wayannan abubuwa ne wanda yake zaka ji mutane suna cewa gwamna bai yi komai ba. Wannan ba adalci ba ne. Yanzu in ka ɗauki misali ɓangaren abin da ya shafi ilimi, kowa riga ya san cewa lokacin da ya shigo, abin da ma ya fara yi tukunna shine ya ce a duba masa basic education. Me basic education? Matakin farko na primary school wadda shekara 6 da kuma junior secondary school shekara 9, wanda aka ce dole kowane yaro, an ɗora wa kowace gwamnati doka akan ta ba wa mutum wannan ilimin bisa ga dole. To wannan abin ya fara gyara. Kuma a yau kowa riga ya sani cewa, wanda bai sani ba kuma ya sani, yanzu haka an yi classrooms a ƙauyuka da gyara su da wayanda sun fi 10,000 da an yi su, an gyara da kujerunsu da komai da chalk ɗinsu da waye.
Ward 147 muke
Ward 147. In ka zo kana maganar maluma sun yi kaɗan, ya ɗauki maluman primary school sun kai kusan 1000 a wannan nasa da yi don a ƙara ƙarfin yawan maluma a cikin wayannan makaranti da sauransu. To in ka ɗauki ilimin gaba da secondary school ɗin ma, lokacin da ya zo ai kuka yake ko NECO da waye ba a biya, amma yanzu baka jin wayannan kuka. Sannan kuma ya biya da aka kai su ƙasashen waje wanda suka gama secondary school don su iyo karatun da ake kira critical needs, wanda ya shafi hidimar lafiya da sauransu. Ba mu da likitoci, ba mu da mutanen da suke wani radiology, wane ne waye. Aka tuttura su ƙasashe, mutum wajen 200 suna wannan karatu. Da daɗi ba daɗi suna yi kuma za su gama. Dama shi ba wai dole sai yana kan mulki ba. Shekara 4, shekara 5 sun gama su dawo za su ci gaba da aiki ma jama'a. Duk wayannan abubuwa ne da ya kamata mutane su dinga dubawa. University nan misali, an yi ta kukanta kamar ta mutu ma da sauransu. Amma zuwansa shi ya sa ya je ya roƙo TETFund ta zo tana zuba kuɗi ya miliyan 1000 a gurin, ana ta aiki. Ana ta surutu wai suna operating daga primary school. To i mana, ai dole ne sai an gama gyaran gurin. Ba shi ya ƙi gina university nan ba. Shi ma yana zo ne yana ƙoƙarin kan gina ta. Kuma yanzu ko yanzu aka yaɗa ma'aikata, akwai su vice chancellor su har maluma an zo an ɗauka har mutum 800, yawwa.
Mutum 414.
To kaga wayannan abubuwa ne wanda yake jama'a ya kamata suna adalci a cikin rashin abin da ake da shi. Ɗauki lafiya.
Mai girma sai duk da ba mu kai ga gabar tambayar ka game da abin da ya shahi ayyukan da mai girma gwamna ya ba.
Haka.
Amma na ga kayan nutso ciki.
Haka.
Da haka bari in dawo ma da tambayar.
To Yawwa.
Don Eh, mu ji waɗanne irin ayyuka ne ka ganin mai daraja gwamna ya yi a shekarar shi 4 wanda kaka tunanin wato al'ummar jihar Zamfara za su sake zaɓen shekaru na biyu?
To a yi ta ko? To shikenan. To gaskiya ne. Haka ne.
Eh, na.
To kamar yadda dai nake gaya maka. Haka yanzu in ka ɗauki ɓangaren lafiya, kowa riga ya san akwai rahotanni na ilimi da ake bayarwa daga irin su World Health Organization da sauransu, wanda ya shafi ta ina za a bi a taimakawa talakawa su samu gaggauci na lafiya. Domin ita kiwon lafiya, na farko abin da ake so shine a samu abin da matakin da za a hana cutar faruwa. Na biyu kuma, in ma ta faru, a samu na gaggawa wanda za a taimaka mutum ba zai mutu ba. So maganar ta manya-manyan asibitoci ba shine na farko ba. So saboda haka da an yi neglecting ɗin wannan. To sai ya ga cewa ai ya kamata lalle lalle lafiyan nan ta tafi can ƙauyuka da hamlets da ake faɗa, inda ba motoci, ba abin hawa da sauransu. A yi musu abin da ya shafi hidimar lafiya, su ma asibitoci, yadda za su samu su dinga samun magani da sauransu.
Na ga har an kawo wato ambulance ta mai Kama da keken napep wadda aka raba lokacin
Yawwa, to shine ka gane, saboda haka gwamna ya yanke hukuncin cewa mazaɓun nan namu guda 147, kowa a mata guda ɗaya. Kowanne a mata guda ɗaya. Saboda haka aka fara gina wayannan asibitoci guda 147, kuma kowanne in Allah ya yarda za ka ga sun samu ma'aikata a gurin da kayan magani wanda za a dinga kula da mutane. Kuma ita wannan keken da kake faɗa mai taya uku, wannan haka yake, mutane ne ba su san haka ake ba duk duniya. Ka je duk ƙasashen da suke tasowa, Bangladesh ne za ka je, Ghana ne, ina ne, duk sun yi wannan. Ita wannan mai taya uku shine ambulance ce. Daga ciki za ka ga akwai gado wanda za a iya ɗaukan mutum.
Musamman mun gani.
Yawwa. Yanzu za ka iya samun wata mace ta zo aihuwa, aihuwar ta naƙuda tana nan kuma ta sai da ita da abin cikin su rasa rayukansu. In an kawo su wannan center ɗin ba za su iya ɗaukan nauyi ba. Sai a sako ta cikin sauƙi kurr an kawo ta babban asibiti. Saboda ƙauyen watakila ba mota ta kasuwa, in akwai man an je ta ajiye ta safe sai ta cika zuwa da yamma kafin a, to irin wannan matsala. To shine reason da yasa aka siyo wa'annan, za a kai su kowanne, kuma wasu ma an kai musu saboda su zama da cewa kiwon lafiya an kawo shi kusa da
talaka.
To kuma su ma manyan asibitocin ai ba wai an ba su ba ne. Yanzu kamar alal misali, ko wani nan yake gaya min jiya, yake ce mun teaching hospital na Sokoto, da can ake zuwa dialysis daga nan. To yanzu nasun ya ɓaɓɓaci.
Daga Sokoto sai
Daga Sokoto yanzu Gusau ake zuwa, don Matawalle shi ya kawo su guda shida dialysis machine. Saboda a ceci Al'umma da kuma makwabta daga masu irin wannan ciwon.
al'umma jihar Zamfara.
Saboda ƙoda su ba ta tacewa datti.
Datti.
Saboda haka wannan dattin kashe su zai yi. So wannan mashin ɗin shi yake tacewa, sai ya mayar musu jini mai kyau. Zuwa wani lokaci su a kullum a cikinsa suke. Wani sati sati ma yake zuwa a masa dole. To duk mutane ba su san wannan ba, amma a irin gyare-gyaren da ake, in ka je ka yanzu sabon wing da aka buɗe nan, emergency center, gado 90, abubuwa daban-daban ga su nan, na'urori na zamani na aiki wanda wa'yansun su ma wallahi baka taɓa ganin su ba. Duk an kawo su. Yanzu ko shekaran jiya na gani shi CMD yana nuna mashin ɗin da aka kawo wannan satin.
Da na radiology da na ga an kawo shi ma.
Yawwa.
An ɗauko wani ɗan asalin Zamfara daga Sokoto.
Yawwa, wanda zai zo ya dinga. To, sannan kuma akwai na test yanzu inda za ka zo a yi maka test ɗin na asibiti, a ce ka tafi sai gobe ka dawo karɓi result, sai sati guda ka dawo karɓi result, ba haka ba ne. Yanzu na zamani aka kawo wanda kawai ana sakawa shi da kansa digital zai kuma zai baka accurate. A lokacin za a yi, a lokacin za a baka result ɗin. Ka shekaran jiya ne yake nuna mashin ɗin. Yawwa. Kuma asibitin nan kuwa san lokacin da aka zo ko ruwa babu. Tiyata nan ba za a iya ba sai an je an siyo ruwa a waje da sauransu. To gashi nan duk an gyara guri, ana samun ruwa, akwai tanka da sauransu.
Akwai wuta.
Wanda akwai wuta da saurarrakinsu. To duk wayannan abubuwa ne wanda yake jama'a da yawa ba su sani ba, kuma wasu sun sani da gangan suke yin zargi. Amma kuma abin da mutane ya kamata su gane shine ita gwamnati a kullum abu ne wanda yake tana yi ne iya bakin ƙoƙarinta. Lokacin da gwamnatin nan ta zo, bashi ya yi yawa akan jihar nan, kuma muna cikin jiha da suka fi kowace jiha ƙarancin samun kuɗi na shiga da wanda ake bayarwa wata-wata. So saboda haka ɗan abin da ake samu a ba da albashi, sannan kuma a ce za a yi wasu abubuwa manya da ka gani yana da wahala, ga matsalar tsaro wanda ya take zuke yawancin kuɗin. So saboda haka abu ne wanda yake abin da ya samu shi ake yi ana haƙuri. In kai maganar ma ba ilimi, kai maganar ba lafiya, to in ba tsaron ai duk waɗannan ba a ma maganar su. To saboda haka shi yasa ake kashe kuɗi da yawa akan hidimar tsaron nan, saboda a ga cewa gurare da yawa sun zauna lafiya. Duk fitinar da ake samu ya zama suna da sauƙi. Yawwa, to an kuma ba a yi hakan ba sai ka ga sun yi yawa, sun sha ƙarfinmu, wanda yake kuma sai mu koma yanda ba za mu iya zaman lafiya ba. To wayannan su ne abubuwa wanda ya kamata mutane su gane, su gane cewan gwamnati abu ne wanda yake ana kiranta kamar transient kuma continuity ce. Kusan gwamnoni da yawa da ka sani, da wuya ka ga wanda ya yi aikin sa ya gama cikin shekara 4. To amma shekara huɗunsa na ƙarshe, a nan za ka ga aiki.
Saboda duk matsalolinsa ya kashe su, abin da ya samu a ƙasa duk ya solving ɗinsu. To in ya dawo ɗin nan, babban abin da zai sa a gaba shine duk abin da ya shigo nasa zai abin nan. Saboda duk da an ki aka ce mu shugaba ya dinga abin da ake kira thinking out of the box. Akwai wani abu da zai yi sai ka ɗauka cewa kai bai da amfani a gare ka, watakila amfaninsa a gaba ne, kai ba za a gani ba. Kamar yanzu alal misali, an kawo airport ana ginawa, ga ta nan an yi nisa. An gyara Government House, an yi mata chalets da yawa kusan guda 20 na saukar manyan baki. To mutane sai su ta surutu, don me za a kashe kuɗi a irin wannan? Ai kawai don jin daɗin manyan mutane ne. To ba haka yake ba. Duk inda kake, duk Najeriya nan ba jihar da ba ta da airport in banda Zamfara. Har Yobe sun yi, kowa suna da shi. Don me yasa ba za mu yi ba? Sun ga amfaninsa ne shi yasa suke. Idan baka da airport, to wallahi ka yanke kanka daga jama'a. Masu kawo investment, abin da suke fara dubawa shine communication. A na farko security, na biyu communication. Communication nan kuma da ake nufi shine yana da sauƙi mu zo da jirgi, yana da sauƙi mu zo da jirgin ƙasa in akwai a ƙasar, yana da sauƙi mu zo ta hanya mu fita. To idan kana da zinare, kana da ma'adanai, kana so ka bunƙasa wannan kasuwancin da sauransu, kana so a zo a kafa kamfanoni, a gyara mana ginneries da sauransu, ta ina wayannan turawan za su zo idan jirgi ba zai taso da su misali daga Lagos ko Abuja ya zo ya sauke su a Gusau ba, ko ma daga American in international ne kuma shi muke yanzu ya zo ya sauke ka a Gusau ba, ka gama abin da za ka kawo Chinese ɗin nan duka haka ne. So saboda haka buɗewa kafofin tattalin arziki ne, kuma dukiya ne za ta dinga shigowa don cargo airport ake, wanda jirgi mai ɗaukan kaya zai iya sauka a kansa, ba ordinary airport ba. To saboda haka kaga wannan abu ne wanda yake don gobe ake, ba lallai ya zama mai amfani a yanzu a baka ka ci abinci ka ci ka ce ka ƙoshi ba. Na biyu kuma, ka dubi Government House nan da aka gyara a da. Yanzu idan za a yi wani taro misali na ƙasar nan, gwamnoni su taru, a ce gwamnoni 19 nan na Northern Najeriya, ba za gwamnan Zamfara bai sai ce a bani hosting ba. Saboda me yasa? Saboda ba shi da masauki. Masaukin su ba shi da shi. Ko shugaban kasa ya zo ba zai kwana nan ba, zai dai ya tafi Sokoto ya kwana. Saboda haka idan an ce maka yau za a yi wani taro wanda gwamnonin Najeriya 36 su zo, ka yi tunani in Zamfara tana iya hosting ɗinsu suka zo, alheri ne zai zo Zamfara. Gwamna in zai zo, mutum gwamna 36 za su zo da watakila da motoci 10 akalla. Gwamna zai zo watakila da mutane 100 misali. Mutum 100n nan fa duk estacode za a ba su kuɗin su ne su zo su kashe a Zamfara, su biya hotel, su ci abinci, wani ya je ya aski, wani ya je ya shiga kasuwa ma ya sayi wani abin da babu a garin su amma ana sayarwa a Zamfara. Kasuwanci ya zo mutanen Zamfara. Ko motocin da suka zo, duk masu gidan mai za su sha mai, wani ma motar su ta ɓaci a gyara. Arziki ne ya karu a jihar Zamfara. Kuma duk mutumin da ya zo ya ga alheri ya gani a jihar Zamfara, to idan ya tafi fa, gobe zai tunanin ya sake dawowa saboda wannan abin da ya gani din wanda da watakila bai san da shi ba. To wannan abubuwa ne wanda yake shine you think out of the box, ka daina tunanin Yawwa, saboda yanzu ka ga in an baka ₦100 misali kyauta, sai ka je ka kasa burodi ka cinye, zuwa washe gari dai ka zub da shi a masai.
abin da ka sani.
Amma in kai tunanin bari in je ni na siyo wani abu da 100 ɗin nan, na sayar da shi ya koma 120, gobe na sayar da shi ya koma, kaga baka ci yanzu ba, amma ran da zaka ci din ba 100 zaka ci ba, 200 zaka ci. To wayannan su ne abubuwan da shugaba na kirki yake dubawa, kuma abin investments nan da gwamna ya don gobe ne, wata rana za a ga amfanin su.
Mai girma SA, muna ta tattaunawa kuma ga lokaci yana ta hararen mu, amma duk da haka za mu baka dama ta musamman domin sauke nauyin da ya rataya kanka na wayar ma al'ummar jihar Zamfara kansu game da abin da ya shahi gwamnatin mai daraja gwamna Bello Matawalle Maradun. Idan Allah ya sake ba da dama aka sake dawowa karo na biyu, a wa'anne ayyuka za ku ɗauko ko kuma ya za ku gudanar da ita gwamnatin nan wanda zai sha bamban da inda aka hito?
To na farko dai tukunna, abin da gwamna zai sa a gaba idan ya sake dawowa karo na biyu shine tabbatar cewa dukkan ayyuka da ya faro ya ƙarasa su. Kamar yadda na gaya maka, ana gina airport. Za a tabbata cewa wannan airport ɗin an kammala shi, jirgi yana sauka a Zamfara, a Gusau yana tashi.
Daga nan za ka tafi ba Lagos da Abuja kaɗai da Port Harcourt ba, za ka hau jirgi ka je ka Dubai, za ka hau jirgi ka je Sin. To wannan shine burinmu, mu ga cewa an kammala shi wannan airport. Sannan kuma dukkan abubuwa wayanda suka shafi harkokin lafiya, kamar yadda na gaya maka, an gina asibitocin nan 147, za a tabbata cewa an kammala abin da ake a kansu na ba su magunguna, ba su ma'aikatan da ya cancanta, mutanen ƙauye su zamana sun sami access, dama ta samun lafiya a matakin farko kafin a ce har in ya fi ƙarfin wannan gurin an ɗauko su an kawo su cikin gari gurin babban asibiti. Sannan kuma abin da ya shafi ilimi, kamar yadda aka kai yara ƙasar waje ɗin nan suke karatun nan, cikin ikon Allah a cikin second term in ya ci za ka ga wayannan yara sun dawo. To idan sun dawo za a duba yiwuwar kuma yadda za a sake ɗaukan wasu, a nemi critical area na karatu wanda yake ba mu da shi, kuma za a yi shi cikin gaggawa a gama, wanda za a samu horo mai kyau irin na ƙasashen waje da sauransu da na'urorin zamani, a kai su su yi karatu su sake dawowa domin dai su cike mana asibitocinmu da makarantunmu da saurarrakinsu. Sannan kuma akwai tsare-tsare na gwamnatin tarayya da kuma tsare-tsare na jiha abin da ya shafi manoma. Musamman muka samu aka sami kafuwar wannan gwamnati, to za ka ga hanyoyin samun tallafi da kuma bashi na abin da ya shafi kayan aiki na noma da sauransu.
Bashi.
Kamar yadda muke cewa farming is our pride, gwamnati za ta sa hankali akan wannan a tabbatar cewa farming ɗin ya zama pride ɗin namu. Da abin da za a noma a cikin jihar Zamfara, akwai tsare-tsare wanda ya fito da su a baya, rashin zaman lafiya da rashin tattalin arziki ya sa ba a yi su ba, wanda za a kawo waɗansu abubuwa waɗanda iri-iri na zamani na su citta da su cashew da na kasuwanci da wanda in an yi su aka noma ba na cin abinci ba ne, na sayarwa ne, ƙasashen duniya suna nema.
Za a haɓaka.
Yawwa, kuma an ce ƙasar mu ta Zamfara tana da kyan da za ta fitar da mai gwaɓi mai kyau. Saboda haka ya so a fara wannan. To gashi bai yiwu ba, amma Allah ya yarda duk wa'annan za a fara su. Sannan abin da ya shafi uwa uba ɓangaren hidimar tsaro, za a sake duba garan bawul a ga hanyar da za a bi a inganta abin da ake a yau tare da cikakken goyon baya na gwamnatin tarayya, wanda kamar yadda na gaya maka shi kansa Bola Ahmed Tinubu ko zuwansa garin nan da ya kamfen ya yi maganar wannan hidimar tsaro, kuma har yanzu in suka zauna tare da gwamna sukan yi wannan magana akan ta hidimar tsaro, kuma ya ce zai bakin ƙoƙarinsa ya ga duk arewa maso gabas ɗin nan, maso yamman nan gabaki ɗaya matsalar tsaro ɗin nan Ta zama tarihi.
Ta zama tarihi. Na'am.
To wayannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da gwamnati za ta sa a gaba in Allah ya ba mu nasara.
To Allah shi ba mu nasara.
Amin ya rabbil alamin.
Mai girma SA, da yake ita siyasa takan tahi da mutanen karkara da kuma mata. A wannan karo musamman nan jihar Zamfara, mata da mutanen karkara sun ba da gudunmuwarsu ƙwarai da gaske domin ganin jam'iyyar APC ta yi nasara wurin zaɓen shugaban ƙasa. Ban sani ba, mai daraja gwamna wane shiri yake da shi domin ganin an inganta rayuwar mata da kuma wato mutanen karkara?
To gaskiya alhamdulillah, ka san cewan farkon hawan gwamnatin nan gwamna ya ba da muhimmanci akan wayannan ɓangarori, amma kamar yadda na gaya maka, idan aka ce dambu yayi yawa bai jin mai, sannan kuma shi kansa man in ya tsinke kuma sai ka ga abin ya ja da baya. Wato ba haka aka so ba, yanda aka ɗauko da buri an so a ga cewan kafin shekara 4n nan an cimma ƙarfin abin da aka fara. Me aka fara? Na farko hukuma guda ya kafa wacce take hidimar matasa, saboda ganin cewan an fara koya musu sana'o'i, ana kuma tallafa musu da ɗan wani abu kowane wata har su zo su samu abin da za su samu dogaran kansu. In gwamnati ba ta iya ba su kuɗin bashi wanda za su je su yi sana'an nan ba, a haɗa su da bankunan da za su ba su bashi su yi wannan sana'a. Duk tallafin gwamnati kuma da ya zo na gwamnatin tarayya a ga cewan an shigar musu da shi. Wannan ma'aikata ta yi aiki kuma yara wajen 600,000 aka yi musu rijista lokacin. Duk wata ana ba su 10,000 saboda kar su je suna ta zaman banza suna sare-sare, kuma su samu ƙarfin gwiwar da suna hawa abun hawa suna ɗan cin abinci don su je suna koyan wannan abu. To wannan abu za a dawo da shi, A ɗora shi akan mizani mai kyau. Duk abin daga maganar kuɗi ne. In dai har suna shigowa, to insha Allahu za ka ga an gina wannan abu kuma za a yi shi. Ana da burin yin haka. Saboda haka matasa waɗanda ba su da abin yi da yawa za su sami hanyar da in dai sun cire buri, to in dai yauwa za su yi amfani da hannunsu su ga sun samu wani abu, za su samu madogara. Na biyu kuma ɓangaren mata. Shi ma nan ka ga dai gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba. A wannan lokacin abin da ya fara dubawa sai ya ga cewa ai wannan matsalar tsaro da aka yi ta samu, wasu mata an kashe musu mazansu, an ba su da yara marayu, waƴansu gashi nan dai haka ga talauci. Kuma za ka ga ba wani abu suke ba, ko su ɗan soya gyaɗa ne a ɗora wa yaro a je a sayar naira 20, naira 100, haka naira 50 a ɗan kawo da shi za a jalabta a yi rayuwa. To a ƙarƙashin ofishin First Lady aka ƙirƙiro wannan tsari a ƙarƙashin gwamnatin nan wanda kowane wata ake ɗaukan mata 1,200 ana ba su dubu 20 20, wanda yake za su dinga bunƙasa wannan ɗan kasuwancin nasu. Mai sai da gyaɗa, mai soya ƙosai, mai wane ne hakan nan, kuma an ci gaba da wannan. Shi ma dai duk haka za a ci gaba da, saboda wato abin da ya kamata ma mutane su yi murna da shi shine ba gwamna kaɗai yake da kusanci da sabon shugaban ƙasarmu ba. Cikin ikon Allah sai ga matar shi shugaban ƙasa da aka zaɓa ta nuna ƙaunarta ta yi tafiya da matar gwamna, First Lady. Kusan in ka kula duk lokacin da aka yi ta yawon kamfen ɗin nan da sauransu, wani gurin ba ta zuwa sai ta neme ta, da ita ake zuwa. To mu wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu, kuma muna ga in Allah ya yarda ita First Lady za ta yi amfani da ƙarfin ofis ɗinta, ta ofishin First Lady na Federation a ƙarƙashin Ministry of Women Affairs. In da muna samun alheri kashi 5%, yanzu mu samu kashi 50% a jihar Zamfara, ko ma 100%. Ma'ana mu samu maximum da zai dinga zuwa da, domin gaskiya alal haƙiƙa an ce mu a nan jihar Zamfara mu kaɗai za mu yi maganin matsalolinmu, wallahi ba za mu iya ba. Dole sai da tallafin gwamnatin tarayya, sai da tallafin NGOs da donor agencies. Me donor agencies? Su ne irin na United Nations nan, wayanda kamar World Health Organization da sauransu. To abubuwa ne wayanda yake dole dole ne sai mun nemi wayannan tallafi da taimako kafin a samu nasararsu. To amma dai ina ganin insha Allahu a irin wannan sabon zubi da muke da shi, tsarin gwamnati da take da shi na matasa da na mata wanda aka fito da shi tun farko, amma ana ganin cewa yanzu ya ja da baya, ba wai ja da bayan da ya yi don saboda ba a son shi ba ne. Matsalolin ne sun riga sun taru sun yi yawa. Amma in Allah ya yarda yanzu ga haske a gabanmu, haske ta ko'ina, ta ɓangaren shugaban ƙasa, ta ɓangaren matan shugaban ƙasa, sannan kuma ta ɓangaren yadda za a sake buɗewa ƙofofin tattalin arzikin da za su taimaki Zamfara, musamman abin da ya shafi hidimar ma'adanai namu da sauransu. To saboda haka in Allah ya yarda matasa da mata za su ga canji, za su ga ci gaba, za su ga alheri matuƙar suka zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle don ya ƙarasa shekara huɗun shi.
Na'am. Mai girma SA, akwai wani batu guda wanda yake ya shahi rayuwar al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, shine magana abin da ya shahi matasa. Ka ɗauko magana ta can baya. Matasa da su aka yin wato gudanar da siyasa ta wannan zamani, kuma 100% matasan da ka banga siyasa suna cikin kaico. Wani mataki kuke da niyyar ɗauka idan Allah ya kai mu lokacin da za a hito da wani tsari na magance banga siyasa?
Na farko dai jama'a ya kamata su sani cewa gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle ta ƙyamaci amfani da matasa wajen yin banga da ɓarna. Abin takaici ne, abin tausayi ne, manyan gobe a ce wasu marasa imani suna ba su ƙwayoyi suna sha, su ɗau makamai su ba su, saboda tsananin ƙwayar da take jikinsu, a sara musu jiki, jini yana fita, ka ga kamar ba su damu ba, saboda ba su ji, saboda wannan ƙwayar ta riga ta har zai iya lalata rayuwarsu, za su iya mutuwa, su cuci wani, su cutar da kansu.
Su sa iyayensu baƙin ciki, su sa su cuta. Kuma sun cuci society. Saboda me? Idan gobe an ce su ne yawa yawan waɗanda mun kauce ba ma nan, su ne shugabanni, su ne manya. To ya za su yi da colleagues ɗinsu wanda Allah ya ba su mulki? To saboda haka kaga abu ne wanda yake fitina ce ba ƙarama ba. A kullum abin da gwamna yake faɗa shine matasa su zamana cewan sun kama, sun kishin kansu, sun kama tafarki madaidaici. Saboda shi mutum akan ce yakan ɗauki doki ya kai shi bakin ruwa, amma ba zai iya danna kansa da ƙarfi ya sha ruwan ba. Sannan kuma su ma a turance, ko da yake addinance ne na Kirista aka samo abin cewan koya min yadda zan kama kifi, kar ka bani kifi.
Kifi.
To a kullum matasanmu tunaninsu su zo gun gwamnati ɗauki kuɗi kawai ta ba su. Ba haka abin yake ba. Abin da gwamnati take so a kullum shine ta sa ku a tafarkin da dole sai ka tashi tsaye, ka wahala, ka buga, ka buga da hannunka, sai ka samu nasara.
sannan
Hanyar kawai za ta nuna maka. Yawwa, idan akwai hidimar sana'a, a buɗe maka hanyar da za in kuna son wani abu ku zo a ƙungiyance, sun sha zuwa. Kuma ba taimakon da gwamna baya bayarwa. Idan ƙungiya ce kuna da wani abu da za ku ƙirƙiro, wani abu na ci gaba ko wani abu da zai kawo wa matasa sana'o'i ko ci gaba ko wani abu na unguwa da sauransu, sukan zo, sun sha zuwa nan ko wani abu, kuma a ga yadda za a haɗa su da Ministrin Commerce, a ɗauki wani tallafi a ba su da sauransu. To wa'annan su ne abubuwan da gwamna zai yi, wato komai aka ce in za ka yi shi sai ka yi shi scientifically, wato a bi shi bisa tsari da karanta yadda matsalar take. Because in ka ɗauka kana zubar da kuɗin sai haka zai lalace. Amma in za ka yi shi bisa tsari ɗan kaɗan sai ya amfani. To a wannan tsari da za a yi, in Allah Ubangiji ya ba mu nasara aka samu wannan sabon blueprint wanda za a fitar da shi, saboda duk wani wanda ma yake ganin cewa shi zai amfani da yara a matsayin 'yan banga, to yanzu kan ya kamata ya manta, saboda lokacin ya wuce. Lokaci ya wuce. Ana wannan zaɓe aka ga duk wanda yake cikin hidimar ba wa yara ƙwaya ko wani abu, to kawai ma shi ma ya kuka da kansa. Saboda da matakin doka, da matakin tsaro, da matakin gwamnati, dukkansu ba wanda ba za a bi ba, saboda a ga cewa an tsarkake jiha. Saboda waɗannan yaran su ne bayan 'yan siyasan da suke amfani da su a yi wannan ɓannar ya wuce, koma suke kuma kan talakawa lokacin da aka gama siyasa. Saboda su da suka sa sun kuma sun juya musu baya, buƙatar su ta biya, ko in ba ta biya ba su tara kayansu su bar jiha, dama ba a zaune suke a gurin ba, sun bar su. Su kuma su koma kan mutanen gari suna musu ɓarna. To kaga wannan ba adalci ba ne ga shugaba a ƙasa idan ya bari wannan abu ya ci gaba. Saboda haka wannan tsari ne wanda yake gwamnati ta sa shi a gaba. Idan Allah ya yarda ya koma gwamnati na biyu, za a ba tsarkake wayannan abubuwa saboda mutane su samu walwala, su samu kariya daga ɓarnar wayannan matasa, su ko matasan su ma a gyara su, su ga sun samu abin da za su yi suna contributing ma society.
Na'am. SA, abu na ƙarshe kuma abu ne wanda ya shahe ka da 'ya'yan jam'iyyarka da kuma al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya. Mu ji wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Zamfara game da zaɓe mai karatowa ranar Asabar. Menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara kan sake zaɓen Gwamna Bello Matawalle Maradun?
To, na farko dai, saƙona na farko ga jama'a shine idan Allah ya kai mu ranar Asabar, da mazanmu, da matanmu, da yaranmu wanda suka isa zaɓe, da dattawanmu, kowa mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu, mu je mu jefa ƙuri'armu wa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, saboda a ba shi dama abin da ya ƙudiri na alheri da abin da ya riga ya aikata na alheri ya gina a kansu. Ya samu ya yi ƙarisa abin da ya fara kuma ya gina a kan abin da bai riga ya yi ba. Kirana na biyu ga jama'a kuma shine don Allah a yi wannan abu bisa ga tsari, bisa ga doka, bisa ga oda. Duk mutumin da yake ganin cewa wai shi da ƙarfi zai fito ya amfani da matasa 'yan banga a je a yi Ɓarna a gurin zaɓe ko a intimidating mutane wai don dai su zaɓo wani. To gwamnati ta yi tsari mai kyau na jami'an tsaro, ba za a bar wannan abu ya faru ba. Su ma kuka da kansu in aka kama su da shi, don ba wanda za a bar shi. Abu ne wanda yake mu da kanmu ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Shi siyasa da demokaradiyya ba abu ne na yaƙi ba, abu ne na lumana. Mulki ne kake so ka yi wa jama'a, kuma jama'a nan suke da iko su zaɓe ka. Saboda haka ka bar su su zaɓi wanda suke so, kuma idan suka zaɓi wanda suke so, a bar su abin da suka zaɓa ya yi tasiri. To saboda haka mu mun yarda da wannan, kuma shi muke kira ga kowa ɗan siyasa a fito tsakani da Allah a je a yi wannan aiki a gama lafiya ba tare da an kawo makamai ko waɗansu hargitsi ko kuma wani tada hankali a guraren zaɓe ko bayan zaɓe lokacin da ake maganar result da saurarrakinsu ba. To wayannan shine saƙona na biyu da nake wa jama'a. Saƙo na uku kuma da zan yi wa jama'a shine don Allah su sani cewa makomar jihar Zamfara tana hannun Allah kuma tana hannun wanda duk Allah ya ba shi dama ya fito shi ma ya ba da nasa gudumawa. Domin zaɓin Allah ɗin ana yin amfani da mutane ne wajen yin sa, damar da ya ba mu kenan. To saboda haka mutane su fuskanci waye suka ga yayi ko kuma wane ne wanda ba su san shi ba. Domin dalili a kullum akwai wata kalma da suke faɗa a siyasa, akan ce da sabon gini gara yaɓe. Kai kai gininka, kuma ginin nan da kai ka ga amfanin da ya maka. In ruwan sama ya buge shi ya zube, yaɓe shi. In kai sabon gini ba zai kai wancan ƙarko ba. Saboda haka ya kamata jama'a su gane haka kuma su san cewa Dr. Bello Muhammad Matawalle abubuwan da ya dai ga su nan, kuma Allah ya sani, kuma a cikin zuciyarsa ƙaunar Zamfara yake yi. Kuma duk wanda ya kuskure ya goyi bayan cewan kada a zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle akan kar ya dawo gwamnati, to ina tabbatar maka cewan kuskuren a mutanen Zamfara aka aikata, ba a Dr. Bello Muhammad Matawalle ba. Saboda gaskiya, shi shugabanci ana amfani da mizani. Mizanin nan ba abin da mutane suke faɗa za ka yi amfani da shi ba, a'a, za ka yi amfani da hankalinka ne ka gani menene aka yi min, meye ba a yi min ba, menene aka yi don Allah, menene kuma aka gaza don Allah. To a kai ne za ka yi amfani da shi ka ɗora. Saboda haka muna roƙon jama'a su yi amfani da wannan kaifin ƙwaƙwalwa wajen yanke hukuncin menene za su yi Asabar ɗin nan idan Allah ya kawo.
Masha Allah. To Allah ya kai mana rai kuma ya gwada mana an yi zaɓe cikin lumana da nasara.
Amin ya rabbil.
Masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu lokacin ku da sauraren mai girma SA da ya zo domin wayan ma al'ummar jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya kansu game da abin da ya shafi zaɓen da ya gabata da kuma zaɓe mai zuwa. A madadin shugaban wannan gida Malam Bashir Sanda Gusau da abokan aikinmu da muka gudanar da wannan aiki tare da su, da ni ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya sake sada mu cikin amincin shi. Wassalamu alaikum.